أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 21 ga watan Jumada Al'ula, watan biyar kenan ko? Hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 11 miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin fil Hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka na Life Camp a nan Abuja. In ba ku manta ba, muna babuka masu magana akan kyautata ma bayi da waton rashin musguna musu da kula da su a matsayin 'yan uwanka na jini, ko da ka mallake su, ka sani su wannan bayan dai a yadda kake da jini da tsoka, su ma haka suke da jini da tsoka. Yadda kake bawan Allah, su ma haka suke bayan Allah. To don Allah ya ɗaukaka ka a kansu, to ba dalili ne ba na ka musguna musu. Kamar da kake son Allah shi rahamtar da kai, shi jinƙanka, kai ma wa'anda Allah maɗaukakin sarki ya saka ƙarƙashinka, kai ma ka tausaya musu. To ci gaba, yau za mu tashi babi na 96. Babi na 96 wanda ya kira babu sibabil abid, a daidai hadisi na 189. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما باب سباب العبيد. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا واصل الأحدب قال سمعت معرور بن سويد يقول: رأيت أبا ذر وعليه حلة وعلى غلامه حلة، فسألناه عن ذلك فقال: إني ساببت رجلا فشكاني إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: أعيرته بأمه؟ قلت: نعم. ثم قال: إن إخوانكم خولكم جعلهم الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يديه فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس، ولا تكلفوهم ما يغلبهم، فإن كلفتموهم ما يغلبهم فأعينوهم.
Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo a wannan babi, wanda ya kira da babu sibabil abid, babi mai magana akan zagi, zagin bayi. Mun gane me ya zo akan zagi na mutum ya zagi bawa, sawa'an bawan shi ne ko bawan wasu. Kun gane? Don kun ga ɗaya daga cikin fiƙihu na Imam Bukhari, hadisi ya zo, fiƙihun da yake cikin hadisin sai kaga ya kafa babi a kan shi domin mutane su tsakuri ilmumuka a cikin wannan hadisin. To za mu ga ya kawo wani hadisi wanda wannan hadisi kamar da muka ce shine hadisi na 180 a tsarin abin nan hadisan da ya kawo a nan na Al'adabul Mufrad. Kuma wannan hadisi shi Imam Bukhari da kanshi ya kawo shi a cikin littafin shi na Sahihul Bukhari a abin nan Kitabul Iman. Bayan haka Imam Muslim shi ma ya kawo shi. Mun gane go? Abu Dawud shi ma ya kawo shi. Imam Tirmidhi ya kawo shi Albirr Wasila, cikin Albirr Wasila. Ibn Majah shi ma ya kawo shi. Imam Ahmad ya kawo shi. Idan kuka duba kai kan nan kusan dukkan ashabul kutubu sitta yan banda Annasa'i dukkan su sun kawo wannan hadisi. Hadisi gangariya ne, hadisi ingantacce, wanda kun ga idan hadisi ya inganta sai me sai aiki da shi. To Imam Bukhari yake cewa haddasana Adam, Adam ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Shu'ba ya ba mu labari, shi kuma Shu'ba yake cewa Wasil al-Ahdab ya ba mu labari. Ya ji Al-Ma'rur ibn Suwaid yana cewa, shi Ma'rur ibn Suwaid yana cewa na ga ra'aitu Abazar, na ga Abazar. Wannan ne Abazar? Ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai shaida da cewa babu munafici a cikin zuciyar shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da duk abin da Abu Zar ya faɗa lalle akwai gaskiya ga harshen shi, asdaqu lahja, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam har wa yau ya ba da ya ƙwace shi na cewa duk da gaskiyar shi ga zuhudu, gudun duniya ga Sayyidina Abu Zar, ya ce amma ya Abu Zar, kada ka yadda ka shugabanci mutane ko da mutum biyu ne ko, saboda kana da rauni. Don haka sai ya nuna kenan imaninka da taƙawarka bai isa ba kawai na a sa ka matsayin shugaba, dole sai kana da wasu leadership qualities. Kana iya dakatar da wanda ya kamata ka dakatar, ka wa wanda ya kamata magana ka yi mashi magana. Kun gane ko? Don haka wannan so da yawa mutane sun ƙi gane wannan kalma. A nan ƙasar mun ta ba da misali wani shugaba da aka yi, ai magana, ai shi ba ɓarawo ba ne, ba magana ce ta ɓarawo ba. Abu Zar ya hi wannan wanda kuke cewa. Amma Annabi ya ce kada ka yadda ka shugabanci mutum biyu. Annabi ya ce babu fa munafici ga Abu Zar, ga gudun duniya. Ba mun karanta hadisi can baya ba wanda Abu Zar ana bashi bawa yayi kyautar shi? To yanzu ga wani nan ka gane cewa Abu Zar duniya bata dame shi ba. To shi wannan Ma'arur ibn Suwaid ya ce ya ji Abu Zar, kun gane, yana cewa ya ga shi wannan Wasil ibn Ahdab yake cewa ya ji Ma'arur yana cewa shi Ma'arur shi ya ga Abuzar yana sanye da riga, abin nan kaya, in an ka ce hulla su ne watan riga wadda tana da kuma gyabto, kai kan full set. Ba a kiran tufafi hulla sai wadda da abin nan mayafin da ita abin sama ɗin da abin wando ɗin da yake ba wando ne suke sa ba, gyabto ne suke sa, abin nan duka kala guda ne kuma kai kan set, shi ake ce hulla, complete set. Kun gane ko? To ya gane shi da wannan. Sannan yaron shi, bawan shi, shi ma yana da wannan kayan.
Don haka baka iya bambantawa tsakanin bawa da mai gida. Kun gane ko? Fasa'alnahu, sai muka tambayi shi Abu Zar, wat tambaye shi Ma'rur ibn Suwaid an zalika, kan wannan, ya haka kai wannan ba wani bambanci. Ga wata ruwaya ko kuma bayani na malamai sun nuna cewa kamar idan kuka duba akwai rawayoyi daban-daban na wannan hadisi. Akwai wanda shi Abu Zar din ne ma yake shi yake ɗauke da, sun yi exchanging, shi wannan zanin wannan daban, abin nan rigar ta sama daban, shi ma wancan daban. Duk dai abin da ya sa shi ma yaron shi ya sa. Ga wata riwaya a'a, shi yaron ma ne yake ɗauke da, yake da complete set, while Abu Zar bai da complete set ɗin. To ala ayati halin, malamai sun yi ƙoƙari wajen a haɗa hantunan hadisan domin ganin cewa lalle babu ta'arud, kuma tabbas babu ta'arud. Mafi inganci ga wannan haɗa hadisan shine wannan ruwaya ta cewa yana saye da set complete, shi ma yana saye da set complete. Allahu alam. To sai tambaye shi haka, sai ce dalili, faƙala, sai Abu Zar ya ce dalili kuma inni sababtu rajulan, mun yi zage-zage da ni da wani, faɗa ya haɗa mu da wani, muka yi cacar baki. Kun gane? Fashakani ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kai ƙara ta wajen Annabi. Da aka ɓare ya ɓaci, sai shi Abu Zar ya faɗa ma wannan mutumin wata magana wadda ta ɓata ma wancan mutumin rai, ta zagi. Wannan mutumin ba a kawo shi nan ba, amma akwai ruwaya da ta kawo shi, shine wa jama'a? Shine Bilal ibn Abi Rabah, yantaccen bawan Sayyidina Abubakar. Suka yi faɗa da Abu Zar, sai Abu Zar ya ce mashi Ibn Sauda, ɗan baka. Kun ga shi bawa ne kuma mutumin Habasha ne, baki ne kirin. Kun gane ko? Abin ya bata masa Sayyidina Bilal rai. Faqala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce min a ayartahu bi ummi, ka aibanta shi dalilin uwar shi, cewa uwar shi baka, ka aibanta shi saboda dalilin uwar shi. Aka ce Annabi kar su sa mishi magana. Ko tunani ce eh ya Rasulullah, haka ne, bai karya ba, saboda sai na Abu Zar bai karya. Annabi ya ce asdaqu lahaja au kama qala alaihi salatu wassalam. Ya faɗi lalle haka ta faru. Ga sabanin mu yanzu, idan mutum ya gane zai samu abin da zai iya karya, amma shi bai karya. Sun maƙala, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, inna ikhwanakum, ɗan uwan nan naku da kuke gani, khawalakum, su ne masu kiyayewa, masu kula ga al'amuranku. Da yawa abubuwan da suke yi wanda ba ku iya yin su, don haka kada ku ɗauke su banza. A kai yanzu aikin da mai gadi kai kana yin shi yanzu, da a ce ka kori kowa da mai gadi da direba da wani iri da wani iri, ina za ka yi aiki? Ina ma lokacin za ka samu ka je ka aiki? Don haka ka sani kowa da matsayin shi da matsayin aikin da ke yi. Khawalakum su ne masu kula da ayyukanku. Kun gane? Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah ya sanya su ƙarƙashinku, shine tahta aydikum. To don haka faman kana akhuhu, duk wanda ɗan uwan shi yake tahta yadaihi, yana ƙarƙashin shi, to falyut'imhu mimma ya'kul, ya ci yadda shi abin da zai ci. Kun ga saɓanin waɗanda ambata, mutum yana gidanka yana aiki, wai ba a bashi abinci. A'a, mun bashi albashi ya je waje ya nemi abinci. Wannan yahudanci ne. Kun gane ko?
Wal yulbisu mimma yalbas, ya tufatar da shi abin da zai tufatar, zai saka. Kun gani? Wala tukallifuhum, kada ku kallafa musu, ku aza musu ma yaghlibuhum, abin da zai rinjaye su, aikin da ya fi ƙarfin shi. Kun gane ko? Ya rinjaye shi. Fa in kallaftumuhum ma, in ma a ɗoki kun aza mashi aikin da ya fi shi wanda abin bai iya, ma yaghlibuhum, abin da zai rinjaye su, to fa'inuhum, ku taimake su. Fa'inu nahum, ku taimake su akan wannan abubuwan da kuka aza musu. Fa'inuhum, na'am, ku taimake su ga abin da kuka aza musu. Wannan sai ya nuna kenan in ka ba mutum mai aiki, mai hadiminka ne ko bawanka ne, to ya zama akwai tausayi, akwai humanity, akwai filin na ɗan adamtaka a cikinka. A ku ƙyale shi ce abin nan. Kun gane ku? A'a, dan uwanka ne. Dan shi ne a cikin hikima ta wannan annabi ya ce dan uwanka, dan ka san cewa lalle dan uwanka ne, ba wani jinsi ne daga can daban ba. Jinsi ne irin naka na ɗan adam, mai ido biyu da hanci da kunne biyu da harshe da ƙafafu da mi da sauransu. To don haka ka ɗauke shi ba mutum ba. To don haka dai a taƙaice wannan hadisi yana nuna mana kyakkyawan mu'amala da duk wanda yake ƙarƙashinka. A tausaya. Duk wanda ya tausaya shi ma Allah zai tausaya mashi. Yaren gida kada a bari su rena ma'aikata, suna yi musu walaƙanci, suna ɗaukar su ba mutum ba, su zage su. Kada wanda ya yadda ya bar yaren shi suna zagin ma'aikatan shi. Ba tarbiyya ba ce. Ba tarbiyya ba ce. Duk yaron da ya tashi irin wannan tarbiyyar, to za ka ga lalle bai albarka ba, sannan kuma bai iya zama da kowa. Dan da yawa muna ganin irin wanda suka tashi irin wannan tashi na ba a ƙwace su, to a ƙarshe rayuwa za ta yi musu wahala. Su je ko da sun samu ofis da kowa faɗa suke, kowa zagi suke, sai rayuwa ta kwakwanta gare su. Allah ya samu dace. To sai mu je hadisi na gaba. Ba ko kuma babi na gaba, babu hal yu'inu abda, babu karorin, babu hal yu'inu abda. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو بشر قال سمعت سلام بن عمرو يحدث عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم أرقاكم إخوانكم فأحسنوا إليهم استعينوهم على ما غلبكم وإينوهم على ما غلبوا. الله أكبر. Wannan hadisi ko shi yana da alaƙa da abin da ya zo na wancan hadisi, amma da wani fiƙihu daban wanda Imamul Bukhari ya kawo ƙarƙashin ko shi wannan babi. Ya kira shi babi akan shin mutum zai taimaki bawan shi? Kuma cikin wancan ai magana in kun ka sa su aiki ku taimake su. Kun gane ko? Abin da manta an gaya muku a wancan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawata ma Abu Zar ƙwarai. Annabi ya ce innaka imru'un fika jahiliya. Abu Zar, to haka har yanzu akwai maso-mason wancan lokacin jahiliya a cikinka. Har yanzu kamar yanzu aka cewa har yanzu ana cikin wannan, yanzu ƴan ma'an da suka waye suna cewa wanda ke kuri da wayewa. Ana 21st century kana magana abin nan. Kun gane? To kai Abu Zar, har yanzu an yi hijira daga Makka ana Madina, har yanzu ɗabi'un lokacin jahiliya na kama karya na ɗauka kowa ba kowa ba har yanzu suna cikin ka. Hankalin Abu Zar ya tashi, ya aje huskar shi ga kuncin shi ga ƙasa, ya ce wallahi sai Bilal ya zo ya taka huskar shi, ya murza huskar shi dan ya sa ya ji cewa shi lalle ba kowa ba ne. In yana ganin Bilal bawa ne wanda bai isa ba, To yanzu ga bawa ya murji fuska shi, dan babu abin da ya kai darajar fuska. Dan shi koya ma kan shi me yake da suna, shi koya ma kan shi ladabi. Kun gani? Kun gani sahabban annabi irin yadda idan aka ja kunnen su hankalin su ke tashi, ba irin abin yanzu, ba irin mu ba yanzu. Yanzu wani irin wani malami sai kira wani mai kuɗi shi yi mashi magana. Ai yanzu zai sace, zai tara 'yan kwamiti ya ce ai shi ke biyan kuɗin wuta, shi ke mi, don haka ai suspension ɗin malamin nan daga masallaci. Eh, kwamiti sai a zo abin nan. Wallahi sai a zo a yi suspension ɗin malami. Kun gane ko? To, don haka san cewa ma irin yadda abu yake kamata ya zama a kowane masallaci malami shi yake da shi ne in charge. Gani abubuwa ba su tafiya saboda me? Saboda ba malaman ne ke tafiyar da abubuwa ba. Allah ya samu dace. To wannan da ya ce shin zai taimaki bawan shi, shine har wa yau shi ma Imam Bukhari ya sake kawo wannan hadisin amma a wata riwaya ta daban. Ko ita wannan riwaya daga Adam ɗin ya ce haddasana Adam kamar wancan ko? Ƙala shi wannan Adam ya ce haddasana Shu'ba. Kun gani ƙala haddasana Abu Bishr. Kun ga shi wancan daga Shu'ba sai Wasil al-Ahdab ko? To shi wannan Abu Bishr, Bishir yadda Katsina ake cewa daidai. Kun gane ko? Shine mafi ma'ana bisa ga Bashar. Bashar bai da wata ma'ana, amma Bishir shine ma'ana. Kun gane ko? Amma ka ce Bashar mutum kawai. Wal innama ana basharun mislukum. Kun gane? To qala ya ce sami'tu Sallam ibn Amr, naji Sallam dan Amru yuhaddisu yana ba da labari an rajulin daga wani mutumin ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga sahabban Annabi. Kun gane bai ambaci sunan shi ba. Kun gane nan ba ambaci sunan shi, wala Allah bai so ya kawo kisa saboda da wani lokaci abin da bai da daɗi ba sai ka faɗi waye ba. Kun gane? Wani lokaci ba ma bai da daɗi ba, ko an faɗi wannan ko abin nan, it doesn't change hukunci. Inda dole ake buƙatar waye, inda lalle wannan is me yana da wata rawa na faɗin waye. To amma nan an ce wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ka abin nan ba, abin da muke son mu ji me ya faru. To kaga bai ma kawo kisa ba sai qalan ami annabi ya ce mai qalan nabi, sai annabi ya ce mai arqa'ukum, bayan nan naku fa da kuke gani, ikhwanukum, ƴan uwanku ne fa, ƴan uwanku ne na humanity, ƴan uwanku ne na musulunci. Fa ahsinu ilayhim, ku kyautata musu. Ista'inuhum, ku taimake su alama galabakum, abin da ya rinjaye ku ba ku iya yi. Ka ba shi wanki, kana yin wanki yanzu, wankin da mai wankin kake yi kana yin shi? Allah baka yin shi. Eh, aikin da house girl ke yi kina yin shi, baki yin shi. To ai dan yaron jaye ka ne kun kasa dan shi ne me. To don haka ku taimake su. A nan taimakon da za ku yi musu in such a way da ƙila ku rarraba musu aikin, ko ki aje ki huta, kada a ce lalle lalle sai ke gama shi yau ko abin nan. Da duk dai wasu hanyoyi na tausaya da taimakawa. Wa inuhum, kun ga wannan ku taimake su akan aikin da ya rinjaye ku kun ka sa su ko? To wa inuhum, ku taimake su alama gulibu akan abin da aka rinjaye su. Yanzu wancan aiki ya rinjaye ku kun saka su, to yanzu su ma ya zo ya rinjaye su, su ma wannan shi ma ku taimaka musu. Allahu akbar. Wannan hadisi da'ifi ne, amma hadisin na sama ya me shahid ne akan wannan hadisin. Kun gane ko?
Bambancin na sama da wannan shine, kun ga aka ce ariqa'ukum, shi wancan ikhwanukum kawai an ka ce, ko ba a kawo su waye ne aka faɗi ba. Amma nan abinda Imam Bukhari ke so ya kawo nan ariqa'ukum nan, hu gano nan specifically abinda ake so a faɗa nan bayi, amma ga waccan ba a yi magana bayi ba. Kun gane? Sai wanda ya san kissa zai gano. Amma wannan koda wanda bai san kissa ba ya ji an yi magana bayi, duk da cewa ba ambaci kissa shi kuma Abu Zar da Bilal ba. Kun gane bambancin hadisan? Kowane part in ka haɗa su za su tashi. Wancan an faɗi shi Abu Zar cewa ga matsalar ta faru da shi da wani, har ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi. Wannan ta biyu ba a faɗi ma mutumin ba wanda kisa ta faru da shi, balle a yi magana wani ne rikici ya same su, babu ma magana. Amma inda ɗaya yake Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Yahya ibn Sulaiman qala haddathani Ibn Wahab qala akhbarana Amr an Abi Yunus an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala inul amila min amalihi fa inna amila Allah la yakhib, yani al-khadim. Har wayo ƙarƙashin wannan babi na 97 wanda cewa mutum zai taimaki bawan shi, yake ce Imam al-Bukhari yake cewa Yahaya ibn Sulaiman ya ba mu labari, shi kuma Yahaya yake cewa Ibn Wahab ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Amru ya ba mu labari daga Abu Yunus, shi kuma Abu Yunus daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ƙara mashi yarda, yake cewa ku taimaki al'amila mai aiki min amalihi daga aikin shi. Kun gane? Jama'a, nan idan aka ce ka taimaki mai aiki daga aikin shi, ta wace fuska? Eh? Kamar yanzu ka sami aiki, cikin hanyoyin da zaka iya taimaka mishi, wace fuska?
Sassauta mishi, ka ba shi enough time, ka rage mishi yawan aikin hannu. Ba sai ka cuta.
Yes. In ƙila mai aiki ce, kicin babu ruwa, sai ta fita ta je ta jawo ruwa, taimaka yanzu a yi abin nan connection na ruwa su shigo cikin kicin. Kun ga duk taimako ne. Yanzu ka hutar da ita da sai ta tafi ta ja ruwa daga rijiya, ta yi fetching water ta kawo, ko ba haka? Duka is part of taimaka. Wata hanya dai da ka san za ka rage mashi wahala, to ku taimake shi. Fa inna amilallahi, mai wa Allah aiki, ba an ce ‘yan uwanku ne ba na musulmi? Ai shi ma Allah yake wa aiki kamar da kai ma Allah kake wa aiki. Eh, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kamar da kake sallah, shi ma yana sallah. Kamar da kake azumi, shi ma yana yi. Dukkan ku bayan Allah kuke. To la yakhib, baya sa abin nan samun rubushi, baya taɓewa. To me ake nufi nan baya taɓewa? Matuƙar ka taimake shi, kuma shi bawan Allah ne, kamar da ke gani bawan Allah ne, Allah yana son shi kamar da Allah ke son bayan shi. To kada ka takura mashi, ka ga cewa in ka takura mashi la haula lahu wala quwwata, ina baka isa ba, Allah ya fi ka. Kamar da muka ji Annabi yake gaya ma wani yana bayan shi, yana dukan bayan shi, ya ce Allah ikon da kake gani kana shi akan shi, Allah ya fi ƙarfin iko a kanka fiye da kake da iko akan shi. Allahu akbar. Allah ya samu dace. Babi na 98, babu la yukallifu al-abdu min al-amali ma la yutiq. حدثنا عبد الله بن يزيد، حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب قال حدثني ابن عجلان عن بكير بن عبد الله عن عجلان عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: للمملوك طعامه وكسوته، ولا يكلف من العمل ما لا أخوه تحت يده، فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس، ولا يكلفه ما يغلبه، فإن كلفه ما يغلبه فليعنه عليه. Allahu akbar. Wannan hadisi a ƙarƙashin wannan babi kusan hadisai guda uku ya kawo, a hadisi na 192 da hadisi na 193 da hadisi na 194. Dukkan waɗannan hadisan ingantattu ne, Imam Muslim ya kawo su, Imam Ahmad ya kawo shi, dukkan su kai kan waɗannan hadisan hadisai ne ingantattu. Wannan hadisi wanda muka karanta yanzu yake cewa Imam Bukhari shi cewa Abdullahi ibn Yazid ya ba mu labari, shi kuma Abdullahi ibn Yazid yake cewa Sa'id ibn Abi Ayyub ya ba mu labari daga Ajlan, haddasani ibn Ajlan, dan Ajlan ya ba mu labari. Shi wannan Ajlan waton ɗaya daga cikin malaman hadisi ne, muna ji ko? Ana ce mai Al-Ajlan al-Qurashi, yana da ɗa Muhammad, ana ce mai Muhammad ibn Ajlan, ko shi malami ne na abin nan na hadisi. Fatima bintu Utuba bin Rabi'a, kun gane ko? Ya dukkan Sayyidina Muawiya ita ce bawanta ne shi wannan Ajlan, kun gane ko? Ya ruwaito, sahabi ne, ya ruwaito daga hadisi daga Zaid ibn Sabit, daga Sayyidina Abu Huraira, ya ruwaito kuma daga Fatima, ita wannan Fatima binti Utuba bin Wahab bin Rabi'a, kun gane ko? Duka yana ruwaito hadisi daga gare su. Sannan shi kuma waɗanda suka ruwaito hadisi daga gare shi akwai ɗan shi shi wannan Muhammad ibn Ajlan, akwai Bukair, muna ji ko? Wanda za mu gane shi a cikin hadisi na gaba. Akwai Ismail ibn Abi Ubayb, kun gane ko? Dukkan su suna ruwaito hadisi ga wannan shi Ajlan, malami ne na hadisi kuma thiqa ne, an gane? To da gare shi daga Abu Hurairah, kuma mun ce yana ruwaito hadisi daga Abu Hurairah ko? Shi ko Abu Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, ni annabi yake cewa: lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu wa la yukallafu min al-amali ma la yudiqu. Bawan da kan mallaka naka, hakkin shi a kanka akwai hakkin shi na abinci, akwai hakkin shi na tufatarsuwa. Kai kuma zai maka aiki, sai dai kada a tilasta shi a kallafa mashi abin da fi ƙarfin shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah da ya halicce mu bai kallafa mana abin da sai abin da muke iya. Ina da kai ba halitta shi kai da kai da shi duk bayan Allah ne. Don haka ka ciyar da shi, ka tufatar da shi, aiki yayi maka kan, amma dai duk abin da fi ƙarfin shi kada ka kallafa mashi. Mun ji wannan riwaya ko? To riwaya ta biyu ko ita daga Abdullah yake cewa, amma daga Abdullahi ɗin nan bin Yazid, shi waccan ta uku yake cewa Sa'id ibn Abi Ayyub. To amma wannan Allais ya ba su labari, kun gane ko? Sai Ibn Ajlan shi, kun gani nan mutum guda ne bambanci. Ta farko Sa'id ibn Abi Ayyub, ta biyu Allais, kun gane? Dukkan su daga Ibn Ajlan, shi wannan Muhammad ibn Ajlan, kun gane? Sai Bukair. Bukair ɗin nan yana ruwaito hadisi daga baban Muhammad ɗin nan, kun gane? Kuma shi Muhammad ɗan Ajlan ɗin yana ruwaitowa daga gare shi, kuma yana ruwaitowa daga baban shi, daga Bukair, kun gane ko? To don haka shi wannan hadisi Muhammad ibn Ajlan bai ruwaito shi direct daga baban shi ba, daga Bukair ya ruwaito shi, shi kuma Bukair daga baban Muhammad ibn Ajlan, kun gane?
To shi wannan yana karatu a gaban baban shi.
Eh.
Shi ma kuma na karatu.
Yes, haka.
Mun gane ko jama'a ko? Kamar da gani za ka ga yanzu kamar Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya yi karatu wajen baban shi. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, wajen baban shi da kakan shi din ma. Kun gane ko jama'a ko? So da za ka ga manyan malamai sun yi karatu wajen iyayensu da kakanninsu da wannan. To sai in mutum ya bambanta wani lokaci. To yake cewa daga, to mun ji wannan ruwaya ko? Bambancin waccan ta farko wadda ta Lais da wadda kuma wannan Sa'id ibn Abi Ayyub. Nan aka ce anna Ajlan aba Muhammad, shi wannan Ajlan din baban Muhammad ɗin nan ya ba shi labari kafin shi Bukhari yake cewa kafin Qubaila wafati, kusa ga mutuwar shi, kafin shi mutu. Kun gane ko? Wato ƙarshe ƙarshen rayuwar shi ya bashi, ya ce ya ji Abu Hurairah yana cewa lil mamluki da'amuhu wa kiswatuhu wa la yukallifu illa ma yutiqu. Kun ga daidai irin waccan ruwaya, ƙari da bambanci na waccan kawai, ita wannan za mu iya fahimta kafin mutuwar shi ma ya bashi labari. Kun gane ko? Allahu akbar. To me za ta iya canzawa ƙarin da muka samu yanzu? Me ya fa'ida wannan ƙari, bambancin ruwaya ta farko da ruwaya ta biyu?
Da ya bayanin cewa kafin ya rasu.
Eh, na'am. Wake iya hango mana fiqhun da yake ciki?
Ruwaya ta farko, ta biyu ne yana ana iya samun da a lokacin abin da ya faɗa wa kalmar da abin da saboda waya ta farko tana iya zama ta fi ruwaya ta biyu.
Ta wani fuska?
Saboda ai ya ce a ƙarshen rayuwar shi ba shi.
Ni kuma gani in har haka ne, sai dai ma a ce na biyun ya fi ƙarfi, tunda alal misali abinda har ƙarshen rayuwar shi ya ɗabbaka ke.
To tsakani da Allah, inda hadisi, inda annabi ne sallallahu alaihi wasallam, da tasirin ta ya bayyana, saboda abinda annabi ya faɗa a ƙarshe ƙarshen rayuwar shi, to an nuna shi ne ƙarshen abin da annabi ya bari. Wato babu wani, ba a shafe wannan hukunci ba, yana nan. Kun gane? Ko da an samu saɓanin shi, kan san wannan shi ne annabi ya rasu a kai, to ya fi ƙarfi. Amma a nan tunda shi Ajlan ɗin ba shi ne su akan samu, ba kowanne ba, akan samu a ƙarshen za su ɗan kuma mai riwaya. Wannan kenan abin da ya bayyana gare ni, Allah alam. To duka dai ma'anarsu ɗaya, duka hadisi ɗaya ne. Haddasana Musaddad, na gaba yake cewa daga Musaddad, ina ga muku manta Musaddad bin Musarhadin, mun gane ko? Muzambilin, kun gane ko? Malamin Imam Bukhari ɗin nan, kun gane ko? Kakurin mai har da ɗin nan yake cewa daga haddasana Yahaya, daga Anil Amash, daga Ma'rur, yace mararna, in ba manta hadisin Ma'rur ɗin shine dai na wancan, bi Abi Zarin, da Abi Zar, wa alaihi thawb, yana saye da thawb, shine tufafi ɗaya gyapto, kun gane ko? Wa ala gulami hulla, sai ga yaron shi da complete set, shi amma bai saye da complete set. Fa qulna, sai muka ce, law akhasta hadha, ai da ka karɓi wannan, wa ɗaya ta hadha gairahu, sai ka bashi wani, kai ya cincin da na wannan bawan ka ne. Kun gane ko? Haza gairu kanat hulla, sai ya kasance kai kake da wancan alhulla wanda akwai asau da kuma al'izar.
As-sawb da izar shi ake ce ma alhulla. Kuma da malaman lugha suke cewa in an ka ce alhulla sai wanda ya kasance ala saubaini, tufafi biyu, da na sama da na ƙasa, su ake ce ma alhulla. Qala, sai ce qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ikhwanakum, ƴan uwanku, ja'alahum Allahu tahta aydikum. Kaga dai wannan wasiya annabi yana na riƙe da ita. Ƴan uwanku Allah ya sa su ƙarƙashin ku, shine tahta aydikum. Faman kana akhukum akhuhu, duk wanda ko dan uwan shi yake tahta yadihi, ƙarƙashin hannun shi, shine ƙarƙashin shi, falyut'imhu mimma ya'kul, ya ciyar da shi duk abin da ya ci. Ga wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya zaunar da shi su ci abinci. In ma ya zo da abu, bawan shi yana gani yana cin abin nan bai bashi ba, to aƙalla ɗayan mashi ko loma ɗaya ko loma biyu. Ka zo da ƴar kazarka ga dai gaskiya ba za ka iya zauna ku ci da shi ba, ba za ka abin nan ba, to ɗan yaga mashi dai ya ɗebe haƙƙul aini. Kun gane ko? Walbisu mimma yalbas, ya tufatar da shi abin da tufatar. Don haka kun ga shi sayyidina Abu Huraira, duk da cewa ba wajibi ba ne kamar da muka ambata a can baya, malamai sun ce min babil istihbabi, ta ɓangaren kyautatawa ne, amma shi ya ɗabbaƙa ta 100%. Kun gane ko? Ba dole ba ne. Ya aka gano ba dole ba ne? Sauran nusus sun nuna haka, aikin sahabbai ya nuna ba wai annabi yana nuhin keke da keke duk abin da ka ci, in ka sha mangwaro sai ka bashi. Kun gane ko? In ka yi kaza, kun gane, kamar da wasu ba su fahimci cewa in abin matarka duk abin da ka ita ka ciyar da kanka, ka ci ka ciyar da ita, ba wai ana nufin wai in gyaɗa ka siye waje ba sai ka kulla ka aje mata. Kun gane? A kyautatawa generally shi ake nufi. Kada ka kama zuwa teburin mai shayi kana shan shayi while ka ba su cikin wahala. Kun gane ko? Amma abin da ba akan rasa ba wanda generally wannan is normal, ko ita sai ta ci abin da baka ci ba, amma dai kyautatawa shi ake ne. To amma shi Abu Hurairah ya fahimci keke da keke. Sorry, Abu Zar, kada ka tilasta, wala yukallifuhu ma yaglibu, kada shi kallafa mai abin da ke rinjaya shi. Fa in kallafa, in ma ka kallafa ma yaglibu, to abin da ya rinjaya shi, fali inhu alaihi, ka taimake shi akan wannan aiki. Allahu akbar. Allah ya samu dace. Lokacin mu ya ko muna ƙara sa. Da sauran lokaci ko? Ta. Eh? To, masha Allah. Okay, to muna ƙarasa. Babu nafaqatu rajul ala abdihi wa khadimi. حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا بقية قال أخبرني بحير بن سعد عن خالد بن معدان عن المقدام سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما أطعمت نفسك فهو صدقة، وما أطعمت ولدك وزوجتك وخادمك فهو صدقة. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari yake cewa Ibrahim ne Musa ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Baqiya ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Khair ibn Sa'ad ya ba mu labari daga Khalid ibn Ma'adan ya ba mu labari. Mun gane ko? Haka a wannan hadisi ingantacce ne, Imam al-Baihaqi ya kawo shi cikin Sunanul Kubra, Ibn al-Jawzi ya kawo shi a cikin littafin shi, kawo shi a cikin Al-Birr was-Sila, Imam Ahmad shi ma ya kawo shi. Na Sheikh Al-Allama Lamatul Asr Al-Muhaddis Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih Adab al-Mufrad, hadisi na 143. Amma tsarin Adab al-Mufrad kun ga hadisi ne na 192. Dalili saboda wasu da ifai ne ya keɓance su gehe guda. To amma cikin ingantattun hadisai da ya kawo shi, wannan na 143 ya kawo shi. Kun gane ko? A Sahih Adab al-Mufrad. To don haka hadisi ne ingantacce. Annabi ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma da amta nafsaka, abinda ka ciyar da kanka kai karan kanka, fa huwa sadaka, matsayin sadaka yake. Kada ka wa kanka keta, don wani bai ci bai bari a ci, akwai mako.
Kun gane ko? Bai iya ci ma kanshi, sai dai ita wahala yana ta ajiya. Duk jiyoji sun hito mashi a, kun gane ko? Saboda wahala, amma bai iya ci. To sani ko ita matsayin sadaka take gare ka, kawa kanka sadaka. Wa ma at'amta waladaka, abinda ka ciyar da ɗanka, yaranka, wa zaujataka, da matarka, wa khadimaka, da mai maka hidima bawanka, fa huwa sadaka, duk sadaka ne gare ka. Kun gane ko? Sadaka, nafaqatul rajul ala ahlihi sadaqa, kamar da ya zo a wani hadisi. Don haka ciyarwar da kake wa kanka da iyalinka da duk wani wanda ke ƙarƙashin ka domin maka hidima, matsayin sadaka yake. Allah zai baka mi ladar sadaka. Don haka kun ganin mahallin shahid shine bawa mai hidima. To amma bata tsaya nan ba, mun je har da kai karan kanka da kuma duk wanda yake ƙarƙashin ka. Ta. Don haka kada mutum ya ɗauka wahala ɗaya ce yake abin nan. Ko da ka yi yaren yanzu ba su abin nan ba, kai ka yi don Allah kuma sun ci sadaka. Kun gane ko? Kada ka ce, ai wannan yaren na yanzu babu abin, yes, lalle ka yi musu, ka kyautata musu. Bayan ka kyautata musu kuma kada ka manta rabonka. Kada ka yi ta yi musu hidima baka kaddamar da wani abu ba. Amma dai ka sani baka taɓewa. Wanda ya sadaka, wani ce ya hidda sadaka sai ya ba, bai san karo ba ce ya bata. Sai aka yi ta zargin shi, karo ya ba. Ya bai ga wanda zai ba, shi bai san karo ce. Gobe na ɗauko sadaka shi, unfortunately sai ya ba ɓarawo. Na uku ma haka, ba mutumin kirki ba. To shi based on niyyar shi da gungume mai ɓarawon da karo da wa da wa da yabba, dukkan su matsayin sadaka suke, kuma Allah zai dibi niyyar shi. Kamar da wani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko sadaka ya aje wajen wani, saboda sahabbai mai an san kowa gehen kwanar da yake zama. Don haka in kana son ka taimaka wa mutum kan ma shi san abin nan, bari haka sai ya tashi sai ka ɗauko abu ka bashi. Sai ka ɗauko abu ka aje wajen shi, yana zuwa ya gano nashi ne shi da an san shi ake nufi. Sai wani sahabi ya ɗauko sadaka sai ya aje, sai wani ya zauna wurin, ɗan shi, ɗan wancan. Yana dawowa gida sai ya gane shi da wannan abin, ya ce to la ba kai nake nufi ba, ka maida shi. Shi kuma ya zo ji annabi ya ce ya sadaka a masallaci ya ɗauka, baban shi ya ce maida ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi ce kai abin da kai niyya, niyya ka ta sadaka da kai Allah ya karɓa. Don haka ko akan yaron ka ne Allah ya karɓi maka. Innamal a'malu binniyat. Ta. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم بن بهدلة عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الصدقة ما بقى غنى واليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ ممن تعول. تقول امرأتك أنفق علي أو طلقني، ويقول مملوكك أنفق علي أو بئني، ويقول ولدك إن إلى من تكلنا. Wannan hadisin wanda Musaddad malamin Imam Bukhari, kamar da muka yi magana shi baya yanzu haka, da ya ce ya ba mu labari shi Imam Bukhari, shi kuma Musaddad ya ce Hammad ibn Zaid ya ba mu labari. Gane ko? Sai akwai Hammad ibn Zaid, akwai Hammad ibn Salama, su ne ake kira da Hammadain. Kun gane? Kamar da akwai Sufyanai. Kun gane ko? To daga Asim ne Bahdala, wannan Asim ne Bahdala wasu sun ce baban shi ne Bahdala, wasu sun ce kuma nisba ce zuwa ga mahaifiyar shi. Kun gane ko? Ba da matsala, ana iya nisbanta mutum zuwa ga uwar shi in an ya fi shahara da wannan. Amma dai general ruling shine ud'uhum li abaihim. Amma in mutum an san shi da uwar shi, kun gane? Ehin, to kaga akwai wanda ya so a jingina shi da uwar shi, ila ta shahara. Kun ga dan Okonjo Iweala, in yanzu aka gani sai a ce ai wannan dan Okonjo Iweala ne, ba mai faɗin cewa dan mijin Okonjo Iweala ne. Kawai direct dan Okonjo Iweala ne, ko ba haka ba?
Haka ne?
Irin shi ne a ɗan tata ko?
Eh.
An ce tatan.
Oi, ban sani wallahi. Ka gani, duka dai irin wa'annan, ka gani? To, ba ga Murtala Ramat ba? Ai daga uwar shi ce ko? To, ko dai shi wannan badala uwar ce ko baban, ba matsala. An Abi Salih, daga Abu Salih, an Abu Huraira, daga sai na Abu Huraira radiyallahu anhu qala ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce khairus sadaqa, mafificiyar sadaqa, ma baqa gina, wadda aka yi ta kuma tabbar sauran wadata. Ka yi sadaka ba ka kwashe dukiyarka gaba ɗaya ba, kai kuma ka dawo talaka. Kamar da Sa'ad ibn Abi Waqas lokacin da ya rashin lafiya, annabi ya je duba shi. Kun gane ko? An je abin nan Hajjatul Wada ne ko kuma Umra? Kun gane ko? A Makka. Yayi zaton zai mutu a wannan rashin lafiya, sai wasu ya ce, ya Rasulullah, kaga dai ban da kowa sai yarinya ɗai, a lokacin ya guda gare shi. Ina da dukiya. Ina son duk dukiya ta in ɗauke ta in ba da ita fi sabilillah. Annabi ya ce na'am. Ai ka bar magadanka masu kuɗi. Mun gane ko? Ya fi da ka bar su talakawa ta kafafu nan suna roƙon mutane. Sai ce ya Rasulullah, to zan raba biyu, in bar mata rabi, saura in. Annabi ya ce yayi yawa. Ya ce ya Rasulullah, to 1/3, in bar mata 2 over 3, a 1 over 3 in abin nan. Annabi ya ce yayi yawa, amma dai kana yi shi kan kana yi wa thuluthu kathir. To daga nan ne aka yi istinbadi, malamai suka istinbadi na cewa sulusi shine maximum abin da kake iya ba da ne. Fa anna lillahi khumsa. Duk abin da ka samu ko ka gani manto, to Allah yana da 1 over 5 ɗin shi. To duk da cewa wannan aya ta sauka ga issue na ganima, amma ana yin isti'nasi a samu wani ɗan gyalgyalen hujja da za a kawo hujja cewa ana iya abin nan nashi. Na ɗaukar cewa minimum na me na wasiya shi ne. To almuhim, a wasiya majority na malamai sun tafi akan cewa maximum na wasiya shine 1 over 3. Idan mutum ya wuce 1 over 3, sai dai an tambayi magada, in guda ce bai yarda ba, ba za a executing ba, sai dai a ba da 1 over 3. Mutum ne ya mutu ya bar miliyan 100, amma ya bar wasiya ta cewa a gina masallaci na miliyan 50. To nan za a cire kawai miliyan 33 da 'yan gutsuran da suke sama, saura a raba magada. Amma in sun ce a ba komi, a cire miliyan 50 a raba musu saura, ba matsala. Amma in guda ya ce bai yadda ba, shikenan. Dan ya fi su hakki. Kun gane ko? Ta me yasa ya fi su hakki?
A shari'ance ko?
Eh, saboda shi yake da hujja, hakkin su ne. Kun gane? To shi ne nan sadaka wadda ka abin nan tabbar wadata, ba ka kwashe dukiya ba gaba ɗaya, ba son ka ɗauke dukiyar ka abin nan, ba ka wa kanka adalci ba, sannan magada ba ka musu adalci ba, ka bar wani abu. Akwai hadisi riwaya da ta zo an zaharil gina, mafificiyar sadaka ita ce wadda aka yi lokacin da mutum yana da wadata. Ka san idan mutum yana cikin arziki ya fi tsoron talauci. Yanzu ɗan kasuwa ko da yaushe duk wanda ya shiga Club 99 to ya ruwa. Yanzu kai da baka da abin nan, yanzu in yanzu ka samu kuɗi kana iya kashe su the last card ɗinka. Amma wanda yake Club 99, kun gane? To ba ya iya abin nan. Me suka ce ma Club 99? An ka ce wai Wani sarki ne ya ga daga cikin hadawan shi ko da yake yana cikin nishaɗi kuma bai da komi. Kun gane? Yana abin nan, sai shi sarki ke tambaya wazirin shi, wai me tare da wannan abin ce kullum cikin fara'a da kuma bai da damuwa, amma mu da gashi mun tara da abin nan ba mu cikin wani. Sai ce, ranka ya daɗe, club ɗin da kuke ciki bai ciki. Eh, amma in kana son ka ga tashin hankali ya zan bai da abin nan, barin ga ka jawo shi. Ya ce ka aika mashi abin nan, kyauta ta abin nan, me yake da suna, dinari 99 wasu. An sarki ya aika mashi, yana tashi da safe an ka ce mai ga kyautar sarki ya aika. Yana ƙirga ya gani 99. Da ɗan adam yake tunanin shin wannan 99 ɗin ko dai wanda an ka ba ya ɗauke guda. Kun gane ko? Ko can tun daga wajen sarki an ka samu matsala. Kun gane ko? Shi ne bai koma ya ce sarki kuskure an ka yi ko kuma abin nan, kun gane ko? Dan kaga ko a yanzu in babba ba kyauta bisa ga mutunci baka cewa na ga kuɗi dubu kaza, sai dai shi ya tambaye ka na ga saƙo zaka ce. To tun sannan wannan buhadan ya shiga matsala ta ƙoƙarin ya kai lalle wannan dinarin sai sun kai 100. Don haka concentration da yake tsayawa a abin nan kullum tunanin shi ya buga ya za a yi lalle ya shiga su 100. Kuma ya shiga mako, don haka yanzu babu batun kashe kuɗi don ƙoƙarin yake lalle sai ya complete ɗinsu. Don haka yanzu yadda kake gani yanzu ɗan kasuwa yadda kai zaka iya taya ka zauna ka ce a kawo kaza, a kawo kaza, ba zai yi ba. Don ko da yaushe yana tunanin shi wai target ɗin shi by next 3 months, ka gane ko, kuɗin nan ya kamata a ce sun kai miliyan 30. Kai kuma ba ka ko da ko miliyan 1 balle ka abin nan. To shine Club 99. To duk wanda yake cikin wannan club ɗin ƙoƙarin yake ga ya abin nan. To don shi ne annabi ce ala zahar gina. Kana ganin yanzu waɗanda suka shigo ranking na duniya, wani ake gaya mana yana gaya ma wani wanda ake cewa kowa kuɗi a wata ƙasa. Shi wancan bai shiga cikin wannan ranking ba, amma rayuwar shi abokin shi ne, amma rayuwar shi far far away ta fi ta wancan daɗi. Shi shiga private jet ɗin shi, mun gane ko, in ya je ƙasa ya sauka most expensive hotel, ba wai ina son ina muku ya kamata ba. A rayuwar gidan shi da mi da shi ma abin nan nashi ta fi ta wancan daɗi, ya more mu dukiyar shi. Ke ce mai ka zo ka ci amfanin dukiyarka. Yanzu kana shekara kaza ce, ya ce Yahuda ne sun ka ruɗa kana ce maka kai ne kaza, ko da yaushe baka son ƙoƙarin haka kana na ƙila na kaza, to kana son by next year in an ka sake ranking ka matsa ba ka faɗo ba. To don haka duk wani ƙila ka ɗauki dala biliyan 1 ka ba da for charity purpose, in ka yi wannan dama abin da ya rage ya wuce ka da shi ‘yan wasu ‘yan daloli ne kaɗan kana bashi, kana ba da su ya faɗo. Don haka sai me ba batun kai kyauta. Kun gane? Amma in baka ma cikin wannan ranking, kai kan rayuwarka za ka kashe kuɗinka da kake so, kai aikin alkhairi da kake so. Kun fahimci wannan? To don haka mafificiyar sadaka ita ce wadda ta bar aka yi sadaka kuma ga sauran wadata. Ga wacce ruwaya shine an zaharil gina, akwai wadata ba sai da mutum ya talauce ba, lokacin da kake tsoron talauci, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ga ka cikin ƙarfi kuma kana tsoron talauci, kullum neman ƙari kake, amma ka yi haƙuri ka yi sadaka. Wal yadul ulya, hannu wanda yake sama wanda ke badawa, khairun min al yadis sufla, ya fi daga hannu na ƙasa wanda shi ko da yaushe na karɓa, wanda ke karɓa shi yake ƙasa. Don haka ba a son wanda ko da yaushe yake ba da shine mi annabi ce shine ya fi daraja. Don haka a ko da yaushe kada ka mai da kanka cima kwance.
Tashi ka nema. In kana nema, ka fi daraja a wajen Allah fiye da wanda yake ci makwanci. Wabda abin min manta ulu, sannan in za ka fara sadaka, wanda kake ɗaukar ɗawainiya, wanda ke mutane na haka. In ka zo gidan shi wahalce ake, amma yana can maraba da unguwa dan a ce a yabe shi, a ce philanthropy ne. To ka fara da wanda yake ƙarƙashin ka.
Amma malam, na gidan baya ƙarewa.
Eh, baya ƙarewa, amma dai ka san akwai waɗanda sai mutum ya duba yadda ya dace, amma ka san akwai waɗanda ba su ba gida, akwai waɗanda ba su ba gida, amma saboda can waje ana iya ana faɗi ai suna da abin nan, amma ka je gidansu ka gani wahalce suke, iyalin shi wahalce suke. Yace taqulu imra'atuka, matarka ta ce anfiq alayya, ka ciyar suwa akan a kaina, matar shi ke faɗin wannan, au tsallakni, in kuma baka iyawa gaskiya ka rabu da ni, ka sake ni. Wa yaqulu mamlukahu, mamluka mai bawanka ya kama cewa an fi ka ciyar alayya akan aube ne, in kuma baka ɗaukar nauyi na gaskiya ka sai da ni ga wanda zai iya ɗaukar nauyi na. Wa yaqulu wala daga ɗanka ya ce ila man takiluna, kai baba gawa ka bar mu ga dukiya amma baka iya ciyar da mutum. Kun gane ko? Baka iya abin nan. Ka san akwai wanda kuɗin cizo ne bai iya badawa. Allah ya samu dace. Tuna ga sai mu karasa da wannan hadisi. Haddathana Muhammad ibn Kasir qala akhbarana Sufyan an Muhammad ibn Ajlan. Kun gani? An al-Maqbari an Abi Hurairata qala amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi sadaqatin fa qala rajulun indi dinar qala anfiqhu ala nafsik qala indi akhar qala anfiqhu ala zawjatik qala indi akhar qala anfiqhu ala khadimak thumma anta absar. Summa na'am. Muna ji ko? Nan wannan hadisi wanda shi ne hadisi na ƙarshe a wannan babi na 99. Kun gane? Wanda kuma shi wancan na 196 mun faɗi shi ma ingantacce ne ko? Ko da yake mauƙufi ne, kun gane ko? Mauƙufi ne daga Abu Huraira, kun gane? Imam Al-Albani ya kawo shi cikin Da'iful Adabul Mufrad. An gane ko? To sai hadisi na gaba. Amma dai ga haƙiƙani asalin hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, amma ba ga wannan lafazi ba. Imam Bukhari ya kawo shi a Nafaqat a hadisi na 5355, amma dai akan wannan lafazi da'ifi ne. To shi yake cewa Muhammad ibn Kasir ya ba mu labari. Shi wannan hadisi Abu Dawud ya kawo shi a cikin babu zakat, Imam Nasa'i ya kawo shi shi ma a cikin babu zakat, Imam Al-Albani ya inganta shi a Sunan Abi Dawud, Sahihu Sunan Abi Dawud. Daga Muhammad ibn daga akhbarana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba mu labari. Kun gane ko? Sufyan Thauri daga Muhammad, shi Muhammad ɗin nan su Sufyan Thauri da Shu'ba bin Hajjaj. Kun gane ko? Shu'ba malamin Imam Malik da Sufyan Thauri malamin su a a a a a da suna su Imam Ahmad, dukkan su ɗaliban wannan Muhammad ne wanda muka karanta, Muhammad ɗan Ajlan ɗin. Kun gane ko? To suka ce daga Muhammad ibn Ajlan, Ajlan ɗin nan da muka karanta Al-Qurashi ko? Maula Fatima bintu Utba min Rabi'a ko? Daga Khalid al-Maqburi, da yake al-Maqburi suna da yawa, sun kai wajen mutum huɗu wanda ake kira da al-Maqburi. Daga kira su haka saboda kusancin su da wata makabarta aka ce. Malamai dai sun yi magana dalilin da yasa ake kiran su da al-Maqburi, amma dai daga makabara ne, makabarta. Wannan za mu sha dan an jingina ka da wani abu domin a gane ka. Kun gane ko? To daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, kala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da mutane su yi sadaka. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce indi dinar ya Rasulullah, ina da dinari. Dinari wajen yanzu zai kai nawa? Yanzu rubu dinar ya kai nawa? To ka gani dinari wajen Eh, wajen 300 ko?
152 ba ne?
Rubu dinar. To times 4.
600 kenan.
To yana da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala anfiqhu ala nafsika, ka ciyar da kanka, yi amfani da shi, make use of it. Kaga kenan wabda bi nafsika, ka fara da kanka. Kun gane? Ai sai ka goshi zannin zaka abin nan. Kala ce indi akhar, ina da wani ya Rasulullah, ba shi kaɗai ba ne. Kala anfiqhu ala zawjatika, ka je ka ciyar da matarka. Kun gani priority ko? Kala ce indi akhar ya Rasulullah, akwai wani. Qala anfiqhu ala khadimaka, ka ciyar da shi akan masu yi maka hidima. Ka gani? Summa anta afsar, sannan daga nan sai ka duba wanda ya fi cincinta. Amma dai ka sani priority sequence, daga wannan sai wannan. Kun gane ko? Daga wannan sai wannan sai wannan. Aka kaga dai mahallu shahid nan khadimak ɗin nan. To wannan yana karantar da mu muhimmancin sanin wanda ya fi cincinta ga ciyarwarka da kyautatawarka bisa ga priority da wani. Fatar abin da muka ambata daidai, ya Allah ka ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka sha cikin zukata ka ba mu ladashi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.